Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, masha Allah. Da farko dai mu jami'an ɗaukar rahoto ne daga tashar Wata Alƙarya TV.
Gaskiya.
Mukan ɗan zaga ne mu ɗan ji ta bakin al'umma akan yanayin da muke ciki na canjin kuɗin da federal government ta shirya a ranar 31 ga wannan wata, inda take ganin cewa ta daina ansa tsohon kuɗi, za ta ci gaba da karɓar tsohon kuɗi. Shine muke ɗan zaga muke hira da jin ra'ayoyin masu ƙananan sana'a kamar irin taka ɗin nan dai. To alhamdulillah, da ya shirya yanzu mun zo a shop ɗinka. Da farko muna so mu ji sunanka kafin mu ci gaba.
Sunana Sha'ibu Adam Hassan.
Masha Allah. Malam Sha'ibu, a federal government ta shirya canja kuɗi a wannan shekara ta 2023, kuma a 31 ga wannan wata na Janairu. Shin wani irin ƙalubale ka hango wa ita ƙasa Najeriya, kuma wani irin ƙalubale ka hango wa Najeriya, a al'ummar Najeriya a cikin irin wannan yanayi inda mutane suke ta kokawa kan cewa ba a shirya canja kuɗin ba? Za mu so mu ji ta bakin ka, shin kai a naka ra'ayin, shin federal government ta yi daidai ko kuma a'a, kai ma kana da wata shawara da kake ganin ya kamata a ce federal government ta nan ta biyo wajen canza wannan kuɗi?
A'a, wannan ai kowa ma na ji a jikinsa. Wannan abu gaskiya mu ƙananan 'yan kasuwa mu muka fi kowa jin zafi da raɗaɗi na wannan abu.
Masha Allah.
Saboda duk abin da duk inda za ka je ka zo ka ɗan tara ɗan kwabbanka, za ka je kasuwa, kana zuwa sai a ce ba za ka karɓi wannan ba. Kaga dole kana da ƙalubale kenan. To balantana kuma a ce ka ɗan tara wanda kana ganin wannan shine jarinka, kana zuwa an ƙi karɓa, to kaga an samu matsala. Wannan abu zai karya ƙananan 'yan kasuwa, maimakon a ce 'yan kasuwa sun taso, to zai karya su. In dai ba a ce gwamnatin tarayya ta ɗage wannan abun ba, ba kamar na ƙasa ba ne abu ƙananan 'yan kasuwa. Mu dai muna in a ce daman mu ne federal government ta tausayawa 'yan kasuwa ƙanana akan wannan yanayi, don an shiga halin ha'ula'i.
Masha Allah. To kuma gashi ka kamar yadda muka gani ga harkar siye da siye kake yi, ga irin su kilin nan da sauran dai haka kayan buƙatuwa na cikin unguwa. Mukan samu rahotanni daga bakin mutane cewa daga lokaci kaza, kamar a ce daga 25 ko 23 ga wannan wata, sun daina ansan kuɗi. Kuma gashi kai ma kuma muna ganin kamar a cikin wannan tsarin kake. Shin kai ma kana ɗaya daga cikin irin wannan mutanen da kake ganin cewa ka daina ansa wannan kuɗin saboda kai ma idan ka je ba a ansa kuɗin, ko kuwa kai da kana nan daga cikin wanda suka ci gaba da ansa kuɗaɗen?
A'a, ni dai dole ni ma in dakata, saboda me? Saboda in ka karɓa ka je ka kai, ai ba za ka karɓa ba. Yanzu manyan 'yan kasuwan sun ce kowanne gobe in ka je ba kowanne za ka je ka same shi ya buɗe wajensa ba. A yanzu ma na je kasuwa, akwai gun da yawa na je wasu ma ba su fito ba. Na je wani gun kuma na ga ma duk kowa ya kukkulle shagonsa. Akwai wanda na je a gabana ma ake kiran mai wajen, wayar mata ya kashe.
To masha Allah. To a ƙarshe dai mukan zo mu ji shawarwarin da al'umma za su ba wa ita federal government da kuma yadda za a ba ɓatar da wannan kuɗi. Shin wata shawara za ka iya ba wa shugabanni akan wannan tsari, da musamman ma shi gwamnan babban bankin Najeriya wanda shi ya bijiro da wannan magana ta canza kuɗi?
Ai ta gwamnati ta san ta fi kowa sanin yadda za ta yi abu ba tare da ta gallazawa talakawa ba. Domin me? Shi wannan kuɗi duk lokacin da ya shiga, duk wanda aka ce ya shiga banki aka hana shi fitowa, a yau da gobe duk abin da aka ce yau da gobe ta gama da komai. Duk abin da aka ce in ya shiga ba zai fita ba, to in ya shiga ba zai fita ba. To da haka gaba ɗaya kowa wannan zai mallaki wannan sabon kuɗin. Amma yanzu wannan halin da ake ciki an matsi, matsin ma wannan matsin da ake ba wai ana matsawa manya ba ne. Talakawan da suka dage suka hana idonsu bacci suka zaɓi shugaba shine suke cikin wannan hali. Muna neman alfarma gun shugaban ƙasa da kuma shi gwamnan babban banki a janye wa talakawa nan domin a sassauta musu.
To masha Allah. Malam Sha'ibu, wannan tasha ta Wata Alƙarya TV ta ma fata alkhairi, kuma muna godiya da lokacinka da ka ba mu. Da fatan muna roƙo kuma Allah ya sa wannan koke da kai ya je ga mahukunta abin. Mun gode, Allah saka alkhairi.
Ina saka kai sai anjima.